Da damuwa a fuskar shi ɗan dubi Batul ɗin da Amma ke ƙoƙarin cire mata jiƙaƙƙen kayan da ke jikinta, tana kuma sauraron amsarsa. Da kamar ba zai ce komai ba, dan ya san ko ya buɗe baki gaskiya zai gaya ma Amma, dan shi baya ƙarya. Ganin kallon da take jifan shi da shi yasa ya ce, "Amma ni fa ban yi mata komai ba. Muna tafiya ne a mota ta riƙa min kuka ba gaira ba dalili, ni kuma I couldn't endure it, na ce mata ta fita min a mota. Ta ƙi fita, kawai na kama ta na fitar da ita, na yi tafiya ta. Ganin ruwa ya sa na koma na ɗauko ta muka dawo." Baki sake Amma ta tsaya tana kallon shi da mamaki. Rai a ɓace ta ce, "Hankalinka ɗaya kuwa, Abu Turab? Ka ma san me kake faɗa min? Tsakiyar dare ka ce wa 'yar mutane ta fitan maka a mota don rashin kunya, kuma ka buɗe baki kake min tsari. Me yasa baka dawo min da ita ka ce ba za ka ɗauke ta ba? Aliyu, yanzu da wani abun ya same ta, me kake so in ce wa Maryam? Wato ba za ka daina wannan baƙin halin naka ba ko? Abu, a haka muka yi maka auren, aka baka amanar 'yar mutane, da wannan halin zaka riƙe musu ya? Maimakon da kaga tana kukan ka tambaye ta ka ji me ke damunta, shine zaka kore ta tsakar daren nan don rashin imani? Allah ya rufa maka asiri da wannan mugun halin naka. Ni 'yar mutane da aka aura maka ma nake tausayawa." Jikinsa yayi sanyi sosai don ko kaɗan bai san ɓacin ran Ammar tasa har ƙasa. Ya durƙusa kansa a ƙasa, cikin sanyin murya ya ce, "Ki yi haƙuri don Allah Amma, ba mugun hali bane. Kullum haka naga take kuka babu dalili kamar wata yarinya ƙarama. Please ki yafe min." Katse shi Amma ta yi a fusace, "Rufe min baki! Waye bai san Batul yarinyar arziki ba ce? Magana ma bata ishe ta ba, kukan me za ta yi maka? Ko a ina kake ganin ta? Ina ma in ma ta yi kukan, ina ruwanka da ita? Na ce ina ruwanka? To wallahi ka fita ido na in rufe. Wannan halin naka tun wuri ka yi watsi da shi, dan ba na arziki ba ne." Ganin ran Amma ba ƙaramin ɓacewa ya ba yasa ya mararece mata kamar wani ƙaramin yaro ya ce, "Amma na ce fa ki yi haƙuri don Allah, kar ki fushi da ni. Wallahi hakan ba zai sake faruwa ba insha Allah. Please Amma na." Banza ta yi masa na wajen minti 2, shi dai har lokacin yana durƙushe inda yake. Juyowa ta yi ta ce, "Ni dai na faɗa maka, kuma ka tabbata gobe da sassafe ka shigo kun je asibiti. Ba zan yi taking risk ɗin nan ba. Za ka je ka halaka 'yar mutane saboda wani banzan hujja taka? In kai baka da hankali, ni ina da shi." Atishawan da Batul ta yi ne ya mai da hankalinsa kanta. Da sauri Amma ta zauna, ta ɗago ta ta zaunar da ita tare da ce mata, "Sannu Bitti, ina ke maki ciwo?" A hankali ta buɗe idanuwanta ta yi scanning ɗakin akan Abu Turab, ta sauke idonta, shi ma ita ya zuba wa manyan idanuwan shi kamar mai shirin bacci. Har lokacin bai miƙe daga durƙushen da ya ba. Baka tantance fushi yake ko akasinsa. Maza ta yi ta kawar da idonta daga kanshi ta cewa, "Amma sanyi nake ji." Cikin hanzari Amma ta miƙe tare da ce mata, "Tashi Bitti, ki cire kayan nan jiƙaƙƙu ki canza su, kin ji?" Ƙoƙarin cire mata rigan jikinta ta fara, cikin jin kunya ta riƙe rigan ta ce, "Amma tulukin, amma zan cire da kaina." Sake mata ta yi tana jiran ta cire, ta ga kuma bata da alamun cirewa ɗin. Dagowa ta yi ta dube ta ce, "Bitti, cire mana, sanyi kar ya miki yawa." Dago kai Batul ta yi ta dubi inda Abu Turab yake, idon shi kyam a kanta. Sunkuyar da kai ta yi Amma ta ce, Amma ta dubi inda Batul ɗin ta da ido, ta gan shi a durƙushe, ta haɗa rai ta ce, "Me kuma ka tsaya ka sa ta a gaba kana kallo? Ka je kuma da sassafe ka zo ka kai ta asibiti." Murmushi da bai shirya ba ya a sanye miƙe ce, "Sai da safe Amma." Sannan ya juya ya je bakin ƙofa, sai da ya kuma juyowa suka yi ido huɗu da Batul, ta ɗauke idonta da sauri ya juya ya fice. Yana fita Amma ta dubi ta ce, "Bitti, tashi mu je ki yi wanka ki canza kaya. Ni ban san ina yarinyar nan ta karkaɗa ba." Ita ta taimaka mata ta cire kayan jikinta da sarƙan da komai, ta kai ta toilet ta haɗa mata ruwan wanka mai zafi tukunna ta fito. Amma na fita ta tuɓe kayan da ke jikinta ta shiga bathtub ta zauna a ciki. Ta kai minti 20 a ciki sai da ta ji ruwan ya fara wucewa tukunna ta fito daga ciki. Da bathtub inda ya yi mata yawa a jikinta ta fito. Amma ta tarar ita da Farida har ta canza kuwa kayan baccin ta, zaune suna hira. Farida na ganin ta ta miƙe cikin sauri ta isa wajen Batul, riƙe ta tare da zaunar da ita akan gadon. A hankali tana kallon ta kamar wacce aka ce mata Batul za ta karye in ta yi ƙwaƙƙwaran motsi. Sai da ta tabbatar Batul ta zauna tukuna ta ce, "Yanzu Amma ke faɗa min abin da ya faru. Ni ban san baki tafi ba ai. Na neme ki a hall ɗin ban ganki ba. Daga baya ya masa ya zo yana tambaya na ina kike, wai tare za ku tafi, shi zai mai da ke. To I thought ma har ya dawo da ke gida, sai daga baya Amma ke tambaya na wai muna tare. Sorry sweetheart. Na sha faɗa miki ya abun nan mugu. Na sha faɗa miki ya abun nan mugu ne. Kina ƙin yadda. Gashi nan ai yana so ya illata mana ki. Yanzu ai kya yarda. Ni matar shi ma na fi tausayawa. Ko da shike ma bana tausayin ta tunda ita ta gani za ta iya.
Ta yi ta yi wa mutane kallon. Amma ce ta tare ta da cewa, "To meye na maganan 'yar mutane zaki sa gaban ta yi ta faɗuwa babu gaira babu dalili? Bana son hirar mutane. Ke dai yi na yayan naki tun da shi ya jawo wa kansa da bakin halin nan nashi." A madaidaici Farida ta juyo ta duba Amma ta ce, "Amma da gaske ne fa, sai waɗanda ta ga dama take kulawa a gidan nan, daga ya Abu sai Sadiq take kulawa, kamar su su kaɗai ne mutane. To ke meye naki a ciki? Dama abin ne dolenta a gidan ai, tunda shi tana kula shi ai an wuce komai. Ke dai ina faɗa miki babu ruwanki da ita." Baki Farida ta zumburo tare da cewa, "To amma insha Allah." Batul dai bata ce musu komai ba, tana nan zaune tana ta tunanin abin da ya same ta yau. Tunani ta da yanzu wani abin ya same ta, me zai dawo ya ce ya same ta? Wata zuciyar ce ta ce me bi yayi ƙaryan shi bai ganki ba man, yayi ƙaryan shi bai ganki ba mana. Ai gaskiyan Farida ne da take ce mishi mugu. Amma ce ta katse mata tunaninta da cewa, "Binti, shafa mai ki saka kaya ki kwanta kin ji." Ta miƙa mata mai da wasu rigunan bacci masu kyau, riga da wando milk da brown masu kauri. Sai da ta shafa man sannan ta saka kaya tukuna ta sa aka kawo mata abinci da magani ta sha. Bayan ta ci abincin, Amma ce ta ce su tafi wajen Abu su kwana dan nan ɗin zai yi musu hayaniya. Hakan kuwa aka yi. Farida ce ta taimaka wa Batul suka isa har side ɗin shi. Ko ina duhu, an kashe wuta, sai ɗan hasken TV da ke haska, da alama Abu na ciki bai yi bacci ba. Wani ɗaki Farida ta shigar da Batul ta ce mata ta kwanta, za ta je dubo Abu ta ga ko bai yi bacci ba. In ya yi bacci za ta kaso mishi TV ta dawo. Tana fita Batul ta jawo bargo ta rufe jikinta da shi ta yi kwanciyarta. Yana isa ɗakin shi ya zauna a kufice ɗin shi. Kan shi ya dafa ya kai wajen minti 5 a haka tukunna ya miƙe daga ƙarshe tare da jan tsaki ya cire jiƙaƙƙen kayan jikin shi ya ɗaura. Towel ya shiga towel ya ɗaura towel ya shiga toilet, sai da ya yi wanka tukunna ya ɗaura da alwala ya zo ya saka kaya tukunna ya yi sallah. Bayan ya gama addu'o'in shi ya hau ya kwanta. Kasa baccin ya yi, tunani yake daga gobe fa shi da Ajida har sai mutuwa ce za ta raba su. Cause shi saki baya daga tsarinsa, saki baya daga tsarinsa. Ya rasa gane farin ciki yake ko baƙin ciki. Ko ya ma aka yi na aure ta, ko tun can dama ina son ta ne? Miƙewa ya yi cak daga kan gadon kamar wanda aka tsikara. Kasa ba wa kanshi ansa ya, kuma ya san babu mai bashi wannan ansa. Yanzu komai nashi sai da Ajida, hatta gadon da zai kwana shine komai nata yanzu. A rayuwa responsibility ɗinta gaba ɗaya ya dawo kan shi. He has to protect her with all his life, kamar yadda zai yi protecting nashi. Zuwa ya fara yi yana kaiwa da komowa a tsakar ɗakin, idon shi ne ya sauka akan hannun shi. Glitters ɗin jikin kayan Batul ya gani da suka maƙale mishi a jiki. Duk da yayi wanka amma bai sa sun bar jikin shi ba. Zama ya daga bakin gado yana bin duk inda glitters ɗin ya bi, tunawa da ranar da ya fara ganin ta har ya zuwa yau ɗin nan da ya zo ya kwantar da ita kan gado. Ran shi ne ya ji yana mishi duk babu daɗi. Duk sanda ya ganta sai ya ji zuciyar shi na mishi double flip. Gashi Amma kullum sai ta haɗa shi da ita, har ya kai ga yau Amma ta yi fushi da shi duka a kanta. Iska ya furzar daga bakin shi tare da ce, "Damn it." Ya daki gadon da yake zaune a kai da ƙarfi. "Yanzu gobe ma ta ce sai na kai ta asibiti." Da damuwa fuskar shi ya ce, "Allah ya kai mu." Abu da kanshi ya shigo ya tada su Batul su yi sallah asuba tukunna ya wuce masallaci. A can ya haɗu da Abu Sharp suka gaisa. Bayan an idar da sallah ce mishi ya same shi gida idan gari ya waye. Ya amsa da to. Kowa ya side ɗin shi, su Batul kuwa na yin sallah suka koma bacci. Ƙarfe 8 sai side ɗin Amma don ta shaida mishi ya zo da safe ya kai ta asibiti a duba ta. Yana shiga ya tarar da Amma zaune ita da wata 'yar uwar Abu, sai ya samu waje ya zauna tukunna ya gaishe su. Babu yabo babu fallasa ta amsa mishi. Sai kuma ya shiru, jikinsa ya yi sanyi ƙalau. Da dai ya ga shirin ya yi yawa ya ce, "Amma na zo mu je asibitin." Sai da ta gama abin da take ta juyo ta dube shi, babu yabo ba fallasa sai ta ce, "Ka je tana side ɗin Abu ka turo ta ta shirya ku tafi." To kawai ya ce, miƙe ya fita. Yana fita motar Abu yana fita matar ta dubi Amma ta ce, "Ya Bilki, ya na ga kamar kina fushi da angon namu ne?" Ta tambayi Amma. Sanin halin matar, Amma ta ce mata, "Babu wani fushi, ai safiya ce, ba wai an gama watsakewa ba." Kai matar ta gyaɗa ta ce, "Gaskiya ne, amma jiya kamar na ga ya shigo da yarinyar nan da ta ji ciwon wajen dinner." Ɗauke a hannun shi yana kallon fuskarta. Surutu ne ya isha Amma ta ce mata, "Ni ban gan shi ba." Sanin sarai Amma ta san abin da take son sani yasa ta ce mata, "Yanzu ki dan jira, Sadiq yana shigowa zan tura shi ya karɓo." Yana tafiya yana zancen zuci, mamakin irin yadda Amma ta ɗaukaka yarinyar yake yi. To wai meye ma da yarinyar da har za a yi fushi saboda ita? Wani dogon tsaki ya ja, rai a ɓace ya isa side ɗin Abu. Ɗakin da ya san za su kwana ciki ya nufa, ya tsaya daga bakin ƙofa. Knocking ne da farko ya ji shiru, sake knocking ne tare da tura ƙofar ɗakin. A hankali Batul ta miƙe tare da atishawa, idon shi ya faɗa a kanta. Wurin da ke kanta ne ya faɗi, sai gashinta da ya barbaje ya Da ya barbaje ya bi bayanta. Idonta ta kai bakin ƙofa don ganin mai knocking ɗin. Da sauri ta miƙe ta ware idonta, ganin shi a tsaye a bakin ƙofa ta tada Farida ta shiga yi. A fusace Farida ta miƙe tana gungunin, "Yanzu kuma meye zaki tada ni?" Kofan ta nuna mata amma ta kasa cewa komai. Yana tsaye sanye da farar jallabiya. Tashi ta yi da sauri ita ma ta zauna ta ce, "La." Sakkowa ta yi daga kan gadon ta ƙaraso gaban shi da ladabi ta ce mashi, "Ina kwana ya Abu?" A taƙaice ya amsa mata da lafiya. Tsayawa ta yi tana kallon shi ta ji me zai ce ya kawo sa. Ce mata yi, "Ki ce waccan ta fito mu tafi asibiti, ina jiranta." Juyawa sai ta dubi Batul sannan ta dube shi ta ce, "Ya Abu da sassa." Harara ya bisa da shi har bata samu karasa magana ba ta ce to, ta rufe kofan ta koma ciki. Akan gado ta tarar da Batul tana zaune abinta tana hango sa, amma bata ji me suke cewa ba. Ce mata sai, "Wai ki shirya ku tafi asibitin." "Ni me aka ce mashi yana damuna? To ni lafiya ta kalau." Farida ce ta koma cikin bargo ta ce, "Ki je ki faɗa mishi mana. Faɗa min ba zai yi miki wani amfani ba." Ta juya ta kwanta abinta. Miƙewa Batul ta yi tare da tsaki ta fice daga ɗakin. Yana daga falo sama a zaune ya ga ta zo ta wuce ta yi hanyar ɗakin Amma da kayan bacci da ya mata yawa sai yawo take yi a ciki. Shiga ɗakin ta yi ta gaida Amma da matar da ke zaune bata san ko wace ce ba. "Biti, ya jikinki?" in ji Amma. Da ɗan murmushi ta amsa da, "Na ji sauƙi alhamdulillah, masha Allah, ki shiga ki wanka ki fito ya kai ki a duba ki, kin ji? Kar da akwai wani abun ba mu sani ba." Ba dan ba ta son musu da Amma ba da ta ce mata ba ta son zuwa, amma babu yadda ta iya. Matar da ke zaune duba suka yi ido huɗu, ɗauke idon sai dan wani harara ta sakar mata. Ita bata santa ba. Miƙewa sai ta shige ta da ta yi wanka ta fito ta saka babban hijab za ta fita. Amma ta dakatar da ita ta ce mata, "Ina zuwa Bitti?" Ta ce, "Ɗakin Farida zan je in ɗauko kayan ta ɗaya in saka mu tafi. Buɗe wardrobe ɗina akwai wasu kayan nata a ciki har da sabbi, ki ɗau ɗaya ki saka." Ta amsa da to. Matar nan sai bin Batul take da ido duk inda ta yi akan idonta, duk ta sa Batul ɗin tsarguwa. Sai da ta ciro kayan ta koma toilet ta saka su don ba za ta iya sawa ba a gaban su. Abaya ce ta saka very simple, sai dai tsayin ya ɗan yi mata yawa kasancewar Farida ta fi ta tsayi. Komai bata shafa ba bare a samu ta taje kanta. Lipstick kawai ta saka a lips ɗinta da body spray da ta fesa. Ta cewa Amma ta shirya. Amma ta cewa Amma ta shirya. Ce mata ta yi, "To ku je Bitti, Allah ya ƙara lafiya, yana jiran ki." Ta yi mata sallama ta fita. A falo ta tarar da shi yana zaune yana riƙe da remote. Tsayawa sai ba tare da ta ce komai ba, ba tare da ta ce mai komai ba. Dagowa ya dube ta ya ga ta tsaya mashi a kai, tsaki ya ja tare da miƙewa a ran shi yana faɗin, shikenan yarinyar nan ta gama raina shi don ko gaishe shi ma bata yi ba, kuma duk an mace ta ja masa a baya ta bi shi har suka isa inda motar ke fake. Wata Infiniti brown mai tint ta ga ya nufa, ita ma shi ɗin ta yi, sai da ya buɗe tukunna ita ma ta buɗe ta shiga. Sai da ta zauna tukunna ya kunna ya ja suka tafi. Suna cikin tafiya turaren shi ya yi mata yawa ta fara atishawa. Tunda ta fara bai juya kalle ta ba, sai da ta yi na uku juya ya dube ta. Ɗauke kan shi yayi daga dubanta, yana juyawa ta sake jero biyu. Rai a ɓace ce, "Ki using handkerchief mana, you can't be spreading it anywhere." Bata ko kalle shi ba ta sake jero biyu. Kwafa ya tare da kashe AC motar, ya san ko ba komai shi yayi contributing wa atishawa. Yana kashewa kuwa ta rage yi. Sai dai jefi jefi a gate ɗin hospital da ke Life Campaign Horn aka buɗe mishi ya shiga. Reception ya tsaya zai yi mata folder, ce mishi ta yi, "Ina da folder na a nan." Juyawa ya dube ta a yatsune ce, "Sai ki faɗa mana namba." Namban ta faɗa wa matar da ke tsaye gun. A cikin kwamfuta ta binciko ta ce mata, "Fatima Kashim Goni ko?" Kai ta gyaɗa mata. Matar ce ta fito ta yi directing ɗinsu har office ɗin wani consultant farar fata. Ko turancin kirki baya ji don yanda ya amsa musu ba da turancin mai kyau ya amsa musu ba. Ƙarasawa suka yi ciki, matar kuma ta koma kujera, Abu Trap ya jawo ya zauna. Ita ko Batul tsayawa ta yi bata zauna ba. Likitan ne ya dube ta ya ce, "Beautiful lady, come and sit down, relax and don't stress yourself," ya faɗa a cikin turancin shi da babu daɗi. Yana nuna mata kujera. Abu Trap ne ya juya ya dube ta tare da watsa mata harara. Ɗauke kanta ta yi ta jawo kujera ta zauna. Tana zama ya juya ga Abu ya ce mishi, "Couple?" Ko kaɗan bai zaci tambayar ya ci tambayar, wani iri ya ɗaga kan shi ya saci kallonta, ita ko kanta a ƙasa kamar bata ji me yake ba. Samun kansa ya da gyaɗa masa kai kawai, sannan ya miƙa mishi hannu suka gaisa, sannan ya fara mishi bayanin abin da ya kawo su. Sai da ya gama mutumin ya ce musu Pneumonia ke son kama ta, to Ta guji duk wani abu mai sanyi-sanyi, sannan ya yi musu prescribing drugs. Miƙewa ya suka sake gaisawa da likitan, sannan suka fita suka yi hanyar pharmacy da ke asibitin. Da POS sai ya amfani ya biya duka kuɗin maganin, sannan suka yi mota don su koma gida. A hanya wayar sai ya fara ruri, ya ɗauki wayar, hankalinsa na kan tuƙin da yake, ya duba mai kiran nasa ya ga Ajida ce. Tsaki ya mayar da wayar ya ajiye, ganin tana ta kira ya sa ya kuma jin wani tsakin. Ya ɗaga tare da yin shiru. Daga can ɓangaren cikin siririyar murya ta ce, "Good morning, hubby na. Haka baka tashi bane?" A taƙaice ya ce, "Na tashi, how was the night?" Cike da shagwaɓa ta ce, "Au, ka tashi shine ka kira na, sweetheart?" Kamar ba zai ce komai ba can ya ce, "Kin ga driving nake, wife, we will talk later." Ta ɗan ware ido cike da jin daɗin sunan da ya kira ta, ta ce, "Driving kuma da sassafe, ango na, ina ka tafi?" Ƙaguwan da ya yi ta ƙyale sai ya sa ya ce, "Na kai sister hospital, ba ta da lafiya." Ɗan yatsuna fuska ta ce, "Sistan ka? You mean Farida Ohu?" Zai yi magana ba ta fara tari tana covering bakinta da hannunta. Lokaci ɗaya ta ɗaura fuskar ta kan ƙafarta tana ci gaba da tarin ba ƙaƙƙautawa. Juyawa yana kallon ta, ganin sosai take tarin ya sa ya gangare gefen titi ya tsaya. Ko kaɗan bai lura har lokacin waya na kare kunnensa ba, kuma Ajida bata fasa hello ɗin da take yi ba. Jin shiru sosai Batul ke tarin har da ƙaƙarin amai, bai san lokacin da ya ajiye wayar hannunsa ya ɗago ta yana kallon idon ta ya ja sosai, har lokacin ta toshe bakinta da hannunsa. Da ƙyar ya buɗe baki ya ce, "Sorry." Ta kau da kanta tana ƙoƙarin buɗe motar, ya jawo ta ya ce, "Ina zaki? Come on." Bakinta take nuna masa, hakan yasa ya gane me za ta yi, ya buɗe lock ɗin motar ya fita ya zaga ya buɗe mata. Fitowa ta yi daga motar tana layi ta nufi wani gutter ta tofar da mucus ɗin bakinta, sannan ta juya tana riƙe da kanta da ke mugun sara mata. Tana shiga motar ya rufe, sannan ya zagaya ya shiga motar ya zauna daidai lokacin da wayarsa ke katsewa. Duba ya ga miss call ɗin Ajida har uku, ya ja tsaki zai ajiye sai ga kiran ya kuma shigowa. Ɗagawa ya ta ce, "Wani wulaƙanci ne wannan, Aliyu? You be treating me like this for God's sake, dan kaga na damu da kai?" Cikin tsawa ya ce, "Hold it please, kar ki ɓata min rai da sassafen nan. Ba ki ji me na ce maki ba ne? Oh, are you deaf? Cannot you hear her? Oh, are you deaf? Ba kya jin tana yin atishawa?" Shiru ta yi, zuciyarta na ta farfasa, amma ganin ransa ya ɓaci yasa ta maraice murya ta ce, "To wace ƙanwar taka? Baka gaya min wace ce ba." A taƙaice ya ce, "Batul, we will talk later." Yana kaiwa nan ya katse wayar ya ajiye, sannan ya tada motar tare da juyawa yana kallon Batul da ta jinginar da kanta cikin kujera, idon ta a lumshe. Tsayawa ya zuba fuskanta lumshashen idon shi, babu komai a fuskanta daga dogon hanci sai lashes ɗinta da suka kwanto a fuskan da ɗan ƙaramin baki. Ya kai minti 2 yana kallon fuskanta, ya ma rasa me yake kallo a fuskar. Daga ƙarshe ya ɗan ja tsaki ya tada motar suka yi gida. Batul kam tun da ta kwantar da kanta bata ɗago ba. Fakin ne da suka isa gida ya kashe motar. Jin an tsaida motar ya sa ta buɗe idonta a hankali ta dubi side ɗin da yake. Maza ta yi ta ɗauke idonta don kallon ta yake. Buɗe ƙofa ta yi za ta fita, ya ce mata, "Wa zai ɗaukar miki maganin?" Bata kula shi ba, ta dawo ta ɗauki ledar maganin ta yi gaba abinta. Ɗakin Amma ta nufa a hankali, ta tura ƙofar ɗakin ta sa kai. Babu kowa a ɗakin sai ƙamshi da ke tasowa ta kowane angle. Shiga ta yi ta zauna kan gado tare da jinginar da kanta a jikin gado, ta lumshe idon ta, numfashi take saukewa kamar wacce ta yi wani babban aikin. Buɗe ƙofar ɗakin yayi, shi ma ya shigo, babu kowa sai Batul jingine a gado, ƙirjinta na heaving. A zuciyar shi ya ce, "She is lazy," kamar wacce ta ɗauko gari. Taɓe baki ya ja ƙofan ya rufe. Falon sama ya tsaya zai kira Sadiq ya tambaye shi inda Amma take. Yana ciro wayan ya hango Amma ita da ɗaya daga cikin masu aikin gidan ɗauke da babban tray suna hawowa sama. Sai da suka hawo tukunna ya ƙarasa wajen ta ya ce, "Amma, mun dawo." Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Me suka duba suka ce ya same ta?" Ta faɗa tare da tura ƙofar ɗakin. Sam shi baya jin daɗin yadda Amma ke yi mishi akan yarinyar nan. Binta ya sama jiki a sanye ya shiga ɗakin, tiren hannunta yarinyar ta ajiye, ta juya ta fita. Sai da ta fita tukunna ya zauna a nesa da Amma ya ce, "Phenomena ne suka ce yana son kama ta, sun ce ta guji anything cold, sai ta rage yawan wasa da ruwa da shan abu sai." Shi ta yi da wani iri ta rage wasa da ruwa, ai da ma ba yi take yi ba, kuma da ƙyar aka samu ta rabu da wannan phenomena, tun tana ƙarama yake wahalar da ita. Sai da aka samu yarinyar ta huta zaka sa ya dawo mata? Ai da baka sa ta shiga ruwan ba da babu abin da zai same ta. A hankali ya ce, "Amma, na ce ki yi haƙuri fa, ba zai sake faruwa ba insha Allah, ki haƙuri." Tana kwance bata buɗe ido ba tana jiyo duk abin da yake faɗa. Wani ɗan ƙaramin murmushi ta yi don ta ji daɗin yadda yake yi wa Amma. Ashe akwai waɗanda yake jin maganar su, ai da ma.
Aikin kenan, da kayi abu ka fara bani haƙuri. Ƙarfe nawa za ku je gaisuwan iyaye? Sakin murmushi yayi dan ya gano cewa ta haƙura tunda ta fara wani zancen. Ce mata yayi, bayan azahar za mu je, sai dare kuma a je a ɗauko ta. Allah ya kai mu, su Anty Amnat sai su je su ɗauko ta, ba sai kun shiga gidan naka ba. Ai tunda kwana 4 kawai za ku yi ku wuce, ta yi zamanta kawai a nan side ɗinka. Har kar a ɓata mata gida, duk ranar da kuka tashi dawowa gidanku ya zama na sabo. Ya ce hakan ma yayi amma ina son in ci abinci. Yayi kawai yayi deciding ya bata bakin shi. A ɗan kwalin da ta yafa a kanta ya cire gashinta da ya kwanta luf luf ya bi da ido, sunkuyo da kanshi yayi daidai fuskanta tare da rintsa ido yana kokwanton yayi ne ko kar yayi, but that's the only alternative. Sai da ya kawo bakin shi daidai da nata, idonsa na kan lips ɗinta, hannunsa ɗaya na kanta, ta jawo wani dogon numfashi amma bata buɗe ido ba. Wani irin ajiyar zuciya sauke tare da komawa baya seat ɗin shi ya zauna yana kallon ta. Sai da ya ga ta fara motsa hannun tukuna ya lulluɓe ta da ɗan kwalin kanta. Bayan ya kashe AC motar ya tare ya ja su suka yi gida. Suna isa gida ya parking ya fito ɗauko ta a hannun shi kamar wata 'yar baby yana kallon fuskar ta. Mutanen gidan da suka zo biki waɗanda ba su yi bacci ba duk suka bi shi da ido. Bai bi ta kallon da suke mishi ba, ya haura sama ya shiga da ita ɗakin Amma tare da sallama. Amma na ganin shi ɗauke da Batul ta miƙe tsaye ta ruɗe ta ce, Aliyu, me haka? Me ya sami 'yar mutane ni Bilkisu, daga ina kuke? Bai ce komai ba sai da ya je ya shimfiɗar da ita kan gado ya kashe AC ɗakin tukunna ya je wajen Amma da damuwa a fuskarsa. Wai ba magana nake maka ba ne Abu, me ya samu Batul ɗin? Amma ta faɗa tare da ƙarasawa gadon da ya shimfiɗar da Batul ɗin. Jikinta ta bi ta ji yayi zafi rau, ɗan kwalin da ke kanta ta cire mata shi ma ta ji shi a jike. A fusace ta juyo ta dube shi ta ce, tun kamin raina ya gama ɓaci ka faɗa min abin da ya samu Batul, Aliyu. To masu sauraro, nan muka kawo ƙarshen dangi, sai ku tara a cikin shiri na gaba wanda za mu dinga kawo muku a kowace rana da misalin ƙarfe 7:30 na dare.